Soyayya bata fiye damuna ba.
Kamar ya soyayya bata dame ki ba?
Ga wanda zuciyata ta daɗe tana neman samun shi.
Kin kusan yacce zuciyata ta narke a cikin kogin soyayyarki?
Ya za a yi wannan ya zama mijina? Ya za a yi a ce wannan ya zama abokin rayuwata?
Bana iya gane komai. Hatta kaina ma bana iya ganewa.
Kai, gaskiya ina matuƙar ƙaunar shi. Zan so na rayu da shi a cikin ruhina.
Babban abin da yake damuna, kin ƙi ma ki bani dama balle na turo iyayena mu yi magana.
Gaskiya wannan na musamman ne. Wallahi ya fi ka komai.
Ni fa ko makarantar nan ina zuwa ne kawai domin ki, amma fa ba wai domin dan karatu ba.
Masoyi, dan Allah ka tsaya ka saurare ni.
Ni fa in har zan samu soyayyarki, to buƙata ta ta biya, burina ya cika.
Wallahi ina mugun son ka. Ina matuƙar son na rayu da kai wallahi.
Dan Allah ki bani zumar ƙaunarki.
Ka bani lokacinka. Ka tsaya ka ji. Dan Allah ka tsaya ka ji ni.
Ya ina miki magana hankalinki yana gan wani?
Abbas, me bola ya
Sai shi kike yi. Kai malam, ba ma malam ba, dan bola, zo nan. Wannan irin abu ne? Ya ina tsaye da ke muna magana ki ce kina son wani?
Assalamu alaikum.
Haba dan Allah. Ya za ka mare shi? Shi ma fa ɗan adam ne.
Duk ma ba wannan ba. Me tsakaninku da shi?
Soyayya ce.
Ni kuma me tsakanina da ke?
Soyayya ce.
Salma, akan wannan datti dan bola kike furta min wannan mummunan kalaman?
To ni rayuwata ne shi. Dan Allah bawan Allah, menene asalin sunanka?
Wallahi Salma, wannan matsiyacin ko ruwa ba zan iya sha a kusa da shi ba. Ya kike neman mai ta kanki waya, kike neman tsiya ta kanki akan wannan shashashan dan bolan?
Bawan Allah, dakata. Shi fa dan adam ba abun wulaƙanta ba ne. Ban shigo rayuwarka ba, kuma ban takura ma ba. Kawai dai ina kan sana'ata ne, neman kuɗi na nake, halali na.
Dan Allah bawan Allah, menene asalin sunanka?
Sunana Abbas.
Abbas, ai da ganinka ka cancanta da sunan, dan ban taɓa ganin me kyanka ba.
Wannan shine fa karo na farko da aka taɓa ce min kyakkyawa.
Ga ka kyakkyawa, ga ka daban a cikin maza.
Gaskiya ashe ba a banza ba kakanmu take cewa zan yi tahi.
Kada ka sake, kada ka kuskura. Daga yau, daga rana irin ta yau, ka zama maƙiyina, shi ne masoyina.
Rai da rayuwa, rai da rayuwa, akwai wani sirri tsaka-tsaki. Rai da rayuwa, rai da rayuwa, komi na Allah ne.
Na zo nan ne domin na tabbatar da abin da yake cikin zuciyata. Mutane suna cewa rai yakan rayuwa ne da numfashi, hawaye yana rayuwa da farin ciki, sannan kuma farin ciki yana rayuwa da hawaye. Tabbas ni kuma da kai kaɗai nake so na rayu. Bana buƙatar ruwa, bana buƙatar abinci, bana buƙatar hawaye, kai bana buƙatar farin ciki in dai ba naka ba.
Rai da rayuwa.
Dan Allah ka so ni, dan Allah ka bi ni, dan Allah ka bani. Zuciyarka nake so ka bani. Rayuwarka nake so ka bani. Ka saka ni cikin tunani, ka saka ni cikin jimami da zulumi. Bana iya gane kowa. Haka bana iya gane komai. Abbas, Amma me yasa kai shiru?
Kun ji ‘yan uwa, mai son ka kada ka yada shi.
Kana nufin ban yi maka ba?
Zama na duniya so shi ne mahaɗi, kuma fage na so cikinsa akwai faɗi. Rai da rayuwa yau da gobe ce take
Me yasa ba za ka naɗe tabarmar da take cikin zuciyata ba? Me yasa ba za ka shimfiɗa min ƙaunarka na kwanta ba? Ka zo ka kwanta, ina nufin ka zo ka kwanta da ni. Kar kan mummunar fahimta, ina nufin ka zo ka kwanta a cikin zuciyata. Don Allah, ba don kai ba, sai don ka cancanta.
Ai dama mata marasa aji su suke kai kansu inda ake wulaƙanta su.
Rai ne da rayuwa, so ne da mutuwa.
Mai rayuwa ta rage ki da shi. Shin kina so ki zubar da mutuncin ki na ƴa mace?
Na zo ne domin ina son sa. Kai ma ka biyo ne domin rashin ajinka.
Ba rashin aji ba ne.
Ba gazawa ba ne. Ba kuma gajiyawa ba ne don ka furtawa wanda kake so a cikin zuciyarka. So ana so ka neme shi ta kowace hanya ce. Ka neme shi ta rai, ka neme shi ta kuɗi, ka neme shi ta ruwa, ka neme shi ta fatar baki.
So ne yasa nake bibiyar ki. In kuma kina so na daina bibiyar ki, amma shi kuma wannan zan kai shi kushewa. Na ƙara jaddada miki.
Rai da rayuwa komi na Allah ne.
Ina son ku duka ku biyun. Za ku iya soyayya da ni a tare?
Za ki aure mu mu biyu? Ta yaya? Kuma ta yaya za ki iya ba mu kulawa?
Ba ku taɓa ji ko a labari mace ta yi soyayya da maza biyu ba ko? Kuma ba ku taɓa ji a labari mace ta auri maza biyu ba. To za a yi a kaina. Domin ina son na rayu da ku duk ku biyun, kuma ba na son na rasa ko ɗaya daga cikinku.
Rai da rayuwa akwai wani sirri tsaka-tsaki.
Kun kasance ku ɗin rai da rayuwata ne gaba ɗaya. Ina son ku duka ku biyun. I love you all.
Wai kina nufin ki ce ban dama soyayya ke da wannan bawan Allah?
Ban san kina soyayya da shi ba. Na fara. Amma don haka yau zan yanke duk wata alaƙa tsakanina da ki.
Kada ka ɓata lokacinka, ba zan saurare ka ba. Me yasa ka zo ka ce kana sona? To baka isa ka daina sona ba. Ina matuƙar ƙaunar ka. Ma'ana ina matuƙar ƙaunar ku.
Rai da rayuwa.
Na san kuna sona gaba ɗaya, domin hakan ne yasa kuka turo min da ƙoƙon bararku.
Wallahi ba za ki iya ba.
Zan iya, domin hakan ma kai baka san ina soyayya da shi ba, baka san a baya ina soyayya da shi ba. Na baka kulawa, kuma shi ma na bashi kulawa.
Ni ban ga wata hanya da zaki iya ba maza biyu kulawa ba, kuma addini ya haramta haka.
Haka idan ku aure ni ko biyu, kowa zan bashi lokacinsa. Kamar yadda namiji yake auren mata huɗu, yake ba wa kowace lokacinsa. Haka ni kam zan auri maza biyu, kuma kowannen ku sai na bashi kulawa. Zan kula da ku, kuma zan ba ku kulawa. Yau ina gidan wannan, gobe ina gidan wannan. Ni Salma sai na auri maza biyu, kuma na yi alkawarin hakan. Ba zan iya auren namiji guda ɗaya ba, domin ni matar maza biyu ce. Ina son maza biyu, kuma ina son na auri maza biyu, kuma ina son na rayu da maza biyu.
Ni ba karamar yarinya bace da zan zauna da namiji guda ɗaya. Zan iya baku kulawa ta kowace hanya, har wacce take zuciyarku kun kasa furta min, domin mace jaruma ce.
Ƙarya kike yi, ba za ki iya ba.
Zan iya, zan iya, zan iya, zan iya, zan iya, zan iya auren maza 10 kuma in rayu da su. Ni fa kaga babu malamin da ya isa ya hana ni auren maza biyu. Ina son ku kuma duk sai na aure ku, kuma zan yi rayuwa da ku a matsayin miji da mata. Kuma ban taɓa ɗaukar hakan a ba daidai ba.
Ai ku tabbas zaki aikata babban kuskure. A addinin Musulunci babu inda aka sai mana 'ya mace ta auri maza biyu, sai dai ɗa namiji ya auri mata huɗu. Amma ke kike buɗe baki kike cewa zaki auri maza biyu.
Kaga, dakata, ni ba ko baka so na sai ka rayu da ni.
Ki sani cewa wannan ba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bace. Manzon Allah bai ce ni ba, bai kamata ni ba. Kar ki manta, a koda yaushe ana so kowane musulmi ya zama mai tsoron Allah, ya zama mai kishin addininsa, ya zama mai bin iyayen sau da ƙafa, ya zama mai ibada, ya zama mai ladabi, ya zama mai biyayya. Amma kuma ke soke mu kuma kamar dabbobi, ɗaya bi uwarsa, uwa ta ɗanta, har ki ce za ki auri maza biyu su zama mazanki? Ko da ƴa mace take soyayya da maza biyu ba akan daidai take ba, barantana ki ce za ki aure mu mu biyu. Wa iyazu billah. Ina mai taya ki roƙon Allah, Allah ya shirye ki cikin gaggawa, dan kin bata ba kan hanya.
Amin summa amin. Na gode sosai da nasiharka. Kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari. Zan duba wanda ya dace a cikinku.
Oke, ba damuwa. Amma ina miki mai fatan idan kika tashi aure, ki aure mutum mai kishin addini.
Tabbas ina son na auri namiji mai addini. Wannan magana da kamun na tabbatar da tabbas kai mai addini ne. Don haka za ka bani kulawa, kuma na tabbata za ka yi adalci a tsakaninmu. Na san za ka yi adalci a zamantakewarmu. Ina son na rayu da kai.
Rai da rayuwa.
Kai ne na ɗauka a matsayin mijina.
Shin kina nufin ki ce min kin tabbata har kika aure ni za ki samu farin ciki? Kuma sannan ki zauna da ni ki aure ni a matsayin mijinki?
Ina son ka turo magabatanka domin a ɗaura mana aure ni da kai.
To lallai in dai haka ne, insha Allah zan kasance mai adalci a tsakanin aurenmu da ke. Kin gani yau kika ƙara kyau kuwa.
Ai kai ma kyakkyawa ne.
Amma ai ban kai kyau ba.
Zama na duniya so shine mahaɗi, kuma fage na so cikinsa akwai faɗi. Rai da rayuwa yau da gobe ce take sanya shaƙuwa, ita kwa damuwa tana sanya ɗimuwa.
Taɓa sanin daɗin so ba sai da zuciyata ta yi arba da kai.
Ashe na daɗe ina ɓata kaina lokaci. Ashe na daɗe ina cutar zuciyata.
Tun da nake ban taɓa sanin menene rayuwa ba.
Da na san haka kike da daɗin soyayya, da na yi wuta-wuta na karɓi soyayyarki.
Na daina jin zafi, na daina jin sanyi.
Kai, duniya ta yi min daɗi.
Na daina jin raɗaɗi, na daina jin ɗaci.
Rai da rayuwa.
Ina ji na tamkar a cikin ruwan sanyi a lokacin zafi.
Na ƙoshi da kai, ma'ana na gamsu da kai.
Ina ji na tamkar a cikin ruwan ɗumi a lokacin bazara.
Ina nufin daɗaɗɗen kalamanka da kyakkyawan murmushinka.
Tabbas kin iya soyayya.
Rai da rayuwa so ne ke tafi da shi.
Tun da na ganka zuciyata take wani ɗari-ɗari, idanuwana suke wani farfari, leɓɓana suke wani zarzari.
Kin wadata ni da farin ciki.
Ina hanzarin su furta maka kalmar ƙauna. Da a ce mata za su sami namiji kamar kai, da kowace 'ya mace bata zub da hawaye ba. Ina nufin hawayen baƙin ciki. Domin ni kana sa ni kuka, amma kukan daɗi. Kai ɗin na musamman ne. Daga zuciyata nake furta maka wannan gaskiyar. Tuntuni ni na gane na yi kyakkyawan zaɓi. Haka mutane suke cewa masoyi majinyaci ne. Ni kuma iya abin da na sani, masoyi likita ne. Shi ke warkar da ciwon da ke zuciya, kuma shi ke warkar da ciwon da ke idaniya. Menene daɗi?
In gyara min nazari na, kin tsaftace min tunanina.
Mutane ba su san menene daɗi ba, amma daɗi yana da siffa da ado. Nan kuma daɗi baya kawo daɗi. Habibi, Allah ya maka albarka.
Ina ma a ce a ɗaura auren mu da ke yau. Kin zo kin sani a gaba ki ce komai ba. Me haka?
Wai da mun baby ba kalaman soyayya kake mun ba?
Wani kalamai? Allah ya sauƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wayyo rayuwata, ka fara zautar da ni, na shiga uku.
Rai da rayuwa yau da gobe ce take sanya shakuwa.
Ba kowane namiji ba ne ya cancanci a so shi. Ba kowane namiji ba ne ba ya cancanci a bashi mulkin zuciya. Ina son ka, shi yasa na baka mulkin zuciyata. Kowane bawa yana son mulki. Me yasa kai ba za ka so mulkar zuciyata ba? Ko kana nufin fadar zuciyata babu kayan alatu da kayan marmari a cikinta? Ya kamata ka nutsu, ka shiga ciki, ka gane abin da yake cikinta. Akwai abubuwa na marmari amma a lulluɓe suke. Daga lokacin da ka tsaya ka nutsu kai kyakkyawan nazari, daga lokacin da ka faɗa cikin tunƙayar sona, ina mai tabbatar maka za ka ji daɗi. Domin kuwa za ka kurɓi zumar ƙauna. Zan yi maka komai kamar jariri, zan tarairaye ka kamar ɗana, domin kai ka kasance rayuwata. Bawan Allah na gefe na, da za ka gane ka fuskanci cewa ba kai nake so ba, ga wanda nake so. Ina son shi kuma zan iya yin komai a kan shi. Abbas, ba zan taɓa daina son ka ba saboda na zama mayya a kan son ka. Ni mayya ce, tabbas a kira ni da mayya in dai akan son ka ne. Ka cancanci na so ka kuma ka cancanci na bi ka. Abin da kawai nake so ka gane shine gata zan maka kuma daɗi nake so in baka. Za ka ji daɗi. Me kake so da ba za ka so ni ba? Wani sassa ne a jikina da bai maka ba? Ina tunanin in dai diri ne, alhamdulillahi ina da ita. Ina tunanin in dai siffa ce, alhamdulillahi ina da ita. Shin kana so na zama siririya sosai? Ko so kake na zama mai ƙiba sosai? Ko so kake na zama baƙa sosai? Ko so kake na zama fara sosai? Idan tsirara kake so in koma yawo, zan koma yawo idan dai har hakan zai sa ka so ni. Me kake so? Abbas, me kake so? Ka san wani abu? Ina tambayar ka, ka san wani abu? Na san kana da zuciya, ba dutse ba ne kai. Na san kana da ƙwaƙwalwa, ba dabba ba ne kai. Inda babu soyayya da iyayenka ba su haife ka sun kawo ka duniya ba. Menene laifina? Laifina dan na ce ina son ka? Ko kake ka ce na tsane ka? Abbas, na tsana halinka amma kai ban tsane ka ba.
Rai da rayuwa, rai da rayuwa, akwai wani sirri tsaka-tsaki. Rai da rayuwa, rai da rayuwa.
Wallahi maza ba ku yi ba. Kulli yaumin baki nake gani, kulli yaumin fari nake gani. Yaushe zan ji kalmar so a bakinka?
Dan Allah ka so ni, dan Allah ka so ni, dan Allah na roƙe ka.
Rai da rayuwa da daɗi wanda ka so ya maida maka da
Abin da kake so kenan? Hawaye kake so kaga suna zuba a idanuna? Akan son ka zan iya kuka ko da na jini ne. Akan son ka zan iya yin komai domin ka kasance kai ne raina da rayuwata. Na daɗe ina kallon fina-finan soyayya amma ban taɓa ganin namiji mai mummunan hali irin ka ba. Wannan wani irin hali ne? Ka gani ina nan a tsaye, ba zan taɓa baka ƙofar wucewa ba har sai ka ce kana sona.
Za ki bani hanya na wuce ko kuma sai na tattaka ki?
Babu inda za ka je, sai dai ka tsallaka gawata ka wuce.
Ok, yau ma kina so ki maimaita bin jahilcin da kika bin a baya kenan ko?
Abin da ya fi shi zan maka.
Ki bani guri na wuce ko in tattaka ki a gurin nan.
Au, tsaraici na kake da burin gani kenan.
Ki cire mana. Ai jira nake ki cire kayan naki.
Ashe burinka ka ga tsaraici na, kana ka so ni.
Kika ce ba kya ji, ashe kina ji.
Tunaninka kenan Abbas, kuma shi na gano. Da ka faɗa min gaskiya, da na ɗauke ka na kai ka har cikin gidanmu, har ɗaki na kuwa. Domin idan na maka wannan abun, shine zai sa ka so ni. Tabbas za ka so ni. Tabbas Abbas zan baka komai. Wanda ya baka zuciyar shi, tabbas zai iya baka komai na rayuwar shi. Duk da mutane suna cewa kada ki ba namiji abin da bai cancanci ki ba shi ba. Amma ni a shirye nake, in dai zaka so ni zan iya yi maka komai. Kai ne rai da rayuwata. Ka san wani abu? Bara in nuna maka asalin kaidin mata.
Rai da rayuwa sukan zama abin kwatance.
Wayyo jama'a, kwarto na shiga uku, wayyo Allah.
Haba, dakata mana.
Wayyo jama'a, na shiga uku, kwarto ku je mu ga mu, wayyo Allah na.
Mana, haba, dan Allah ki dakata. Ki dakata na ce, haba dan Allah, ana ganin mutunci da layin nan, ki taimaka min mana.
To zaka so ni? Wallahi in dai baka so ni ba sai na yi maka abin da yafi wannan.
Kina ji? Ki tsaya yanzu za mu yi magana.
Rai da rayuwa masoyiya.
To na ji, yi magana.
Da rayuwa so mafitar ruhi ce, a so na ce, kuma yau na dace tsakanin rai da rayuwa.
Jahili shi ke wulaƙanta zuciyar da take ƙaunarsa. Tabbas duk macen da za ta iya kula wanda baya ƙaunarta za a iya kiranta da komai. Amma ban taɓa ɗaukar hakan ba a matsayin rashin wayewa ba. Ina son ka, ina matuƙar ƙaunar ka. Me yasa ba za ka iya bani farin ciki ko da na rana ɗaya ba ne ba?
Ina son ki.
Ba na son ka kamar yadda na faɗa maka a baya.
Ban gane ba. To waye kike so?
Saboda ba na son ka, wannan shine wanda zuciyata take so.
Ba zan taɓa son ki ba, domin ban zo duniya ba don in lalata lissafi na ba. Masu lissafi suke daidaita tafiyarsu, wawaye suke washe baki don an ce ana son su. Dukkan ta dariya ba fa wai so ba ne ba, kawai lalata rayuwa ce. Kai da ka ga mutum yana washe ma baki yana ma dariya, kai tunanin so ne, ka bincika asalin zuciyarsa ka gani.
Idan baka so ni ba, na ci alwashin sai na tarwatsa karatunka.
Ba zan taɓa son ki ba. Ba zan taɓa soyayya da mace mai kama da ke ba.
Na zo makarantar nan ne domin ka, kuma ina rayuwa a makarantar nan ne domin kai. Me yasa maza kuke da jahilci?
Duk yadda na jima ina ƙaunar ki, ina da kwan soyayyar ki, ashe da kwan buhun ƙaya nake yi.
Me yasa maza daƙiƙai ne? Me yasa zan baka ƙauna ka bani ƙiyayya? Shin wai kai baka san darajar ƴa mace ba ne ba? Ba wai na zub da ajina ba ne dan bani da wanda nake so. A'a, sai dai kai ne wanda ka cancanci na rayuwa da kai.
Zama na duniya so shine mahaɗi.
Yanzu abokina, kana jin abin da take faɗa? Ka san yadda na zurfi, na yi nisa a cikin ƙaunarta kuwa? Wai me yasa ƙauna ba za ta yi mun adalci ba? Me yasa ƙauna a wannan zamanin ba ta da kirki? Wai me yasa ƙauna ta canza kalarta a wannan zamanin? Me yasa ƙauna ta koma baki-baki maimakon farfari? Me yasa kika sa zuciya ta kamu da ɗari-ɗari a lokacin da na kamu da ƙaunarki?
Rai da rayuwa akwai wani sirri.
Kin ce ya'ya maza jahilai ne, amma ki sani a naki ra'ayin.
Dakata malam, baka daga cikin sharar da zan iya magana da ita. Kana son ka ɓata wa kanka lokaci ko kana son ka ɓata wa ƙwaƙwalwarka lokaci?
Amma ina so ki sani, maza su ne waɗanda suka cancanci yabo a kowace tafiya.
Wannan shine rai da rayuwata. Ina son shi ko da za a yanka ni. Wai abu laifin mene maka, me yasa ba za ka so ni ba? Wani yaya kike mun haka ne? Ba ma mutuwa ne. Wallahi za a rasa gawa biyu. Saboda zan kashe ka ne kuma zan kashe kaina. Muddin ba za ka karɓi soyayya ta ba. Saboda ba zan iya zagin ka ba. Saboda ba zan iya dukan ka ba. Wallahi ko da kaina ne zan iya baka domin ka amshi soyayya ta. Ban san daraja ta ba, darajar ka kawai nake buƙata. Kai ne rai da rayuwata, kai ne rai da rayuwata.
Rai da rayuwa, rai da rayuwa akwai wani sirri tsaka-tsaki.
Abbas. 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 Wallahi wallahi idan baka ce kana so na ba sai na lalata rayuwarka. Kan ƙara jin wannan ƙazamar kalmar ta fito daga bakinka.
Cewa ne fa ina.
Ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. To ba zan taɓa son lusari da ƙiƙin namiji kalar ka ba. Ita fa soyayya zuciya take taddawa ba gangar jiki ba. Ka zamo mai nazari sannan ka zama mai lissafi kafin ka fara tunanin mulkar zuciyar 'ya mace. Ita fa rayuwa ba kasko bace ba, soyayya ba toka bace ba, ruwa ne na zuma wanda ƙarƙashinsa kuma maɗaci ne. Ba na son ka.
So mafitar ruhi ce, a so na ce, kuma yau na dace tsakanin rai da rayuwa.
Wallahi abokina, ban taɓa tunanin abin da yarinyar nan ta min za ta aikata min shi ba. Domin ta wulaƙanta ni, ta tozarta ni, ta ci min mutunci. Ban taɓa tunanin za ta aikata min abin da ta yi min ba.
Kan ƙara jin wannan ƙazamar kalmar ta fito daga bakinka.
Ba ne fa ina.
Ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba.
Aminu, a gaskiya Baka da zuciya. Kare ya cinye zuciyarka. Sai ka ce ba ɗa namiji ba. Ka bari ya mace ta ɗaga hannu har ta mare ka. Me kake da baka rama ba?
Wallahi Abbas, sai yanzu ka tabbatar min da cewar baka san yadda so yake ba.
Dakata da Allah. Gaskiya ba so ba ne ba. Ba soyayya bace, ba ƙauna bace. Ya mace yarinya ta ɗauki hannu ta mare ka, ka ƙyale ta.
Ka ga na ji, ni duk abin da zaka faɗa min na ji na yadda. Tunda baka so, baka san me so ba, baka san ya zafin so yake a zuciya ba. Don haka ka je ka nemi ilimi akan so.
Rayuwa ta Allah ce, mutuwa ta Allah ce.
Me yasa maza jakai ne?
Jahilai.
Jahilai ko? Wallahi kala buga wani ba zan
Mu je, mu je. Ki daina kallon wani dan Allah.
To ai kai nake kallo.
Ba mari na aka ce ki ba.
Dan matsa gaban, dan matsa gaban kaɗan, dan ƙara shiga kaɗan.
Wallahi.
Haka zaki kan shi.
Dan shiga kaɗan. So nake ga min naki aka takata ɗin nan.
Nan zaki.
To ga yaro.
Me yasa maza jahilai ne?
Jahilai ko?
To kina ji, idan kika tashi faɗa me yasa maza jahilai ne, sai ki shiru kina kararan shi, zan faɗa miki.
Ni zaki kalla.
Kai ke ɗauke idan lokacin da kika gama. Maje still.
Kada ka ga mutum yana washe ma baki, yana ma dariya, kai tunanin so ne. Ka bincika rayuwarsa ka gani.
Ka bincika asalin zuciyarsa, ba rayuwarsa.
Ka bincika asalin zuciyarsa ka gani.
Ba zan taɓa son ki ba. Ba zan taɓa soyayya da mace mai kama da ke ba.
Ba zan taɓa son ki ba. Ba zan taɓa soyayya da mace mai kama da ke ba.
Mu samu listening saboda tana da magana da yawa, AB ma yana da magana da yawa. Mu samu listening na kallon shi da kake da kallonta. Sauƙi hannunka. Listening ya ka isa shi a ko'ina. Kana kallon shi, kana kallon ta, kana kallon shi, kana kallon ta.
Ashe duk yadda na jima ina ƙaunar ki. Ashe duk yadda na jima ina ƙaunar ki. Na sanya zuciyar
Eh, Allah ki yaran nan gefen magana.
Kaga wajen kwanan can ne fa gidan da ake sayar da ruwa kawai.
Pick up and action.
Me yasa maza jahilai ne?
Me yasa maza daƙiƙai ne?
Me yasa maza daƙiƙai ne?
Me yasa?
Ruwanki da kallon Daina kallon idan Allah ki daina kallon mana can.
Ba ruwanka. Duk kaza
Ai Allah. Ki tausaya zuciyar da ta kamu da ƙaunar ki. Dan Allah.
Zan riƙe ta safara. Mu je.
Tafiyar ta yi?
Tafiyar ba
mun ba.
Yayi sauri.
Kar ki sauri.
Koma. Zan harba ki fa.
Kin gane? Dan koma.
Dan je ki sauri ko wata tafiya ba.
Bara an dato daga nan.
A'a. A nan din dawo gurin ki na da.
Ba mu bidiyon TikTok ba ne ba.
Dawo gurin ki na da. Kawai tafiyar.
Yanzu abokina, kana jin abin da take faɗa? Abin da wannan yarinyar ta mun, ta wulaƙanta ni, ta tozarta ni, ta ci mun mutunci. Ban taɓa tunanin za ta yi min abin da ta yi min ba.
Wai da kake wannan magana haka.
Ya tafi flashback din ya kun yi dim.
Okay.
Dim sai ka ce.
Okay, mu je.
Amma dai ban taɓa sanin kai lusari ba ne abokina sai yanzu hanyar nan zaka bari ta mare ka.
Okay, mu je. Mu je mai fita.
Shi da wancan da magana. Mu je. Action.
Ban sa da kai ba malam. Baka daga cikin sharar da zan iya magana da shi.
Baka daga cikin sharar da zan iya magana da shi.
Dakata malam. Baka daga cikin sharar da zan iya magana da ita.
Wannan shine rai da rayuwana. Zaki nuna shi cikin faɗa da kuma yanayin kaman zaki.
A dan burge ta bar ta yi kai.
A za ta yi.
Still.
To sai ka bi herin kai.
Kina nan zaki dawo nan. Wannan shine rai da rayuwana.
Mu je.
Wannan shine rai da rayuwata.
Ina son shi ko da za a yanka ni.
Ina son shi ko da za a yanka ni.
Ba na son ka, ba zan taɓa son ka ba.
Ba na son ka, ba zan taɓa son ka ba kuma.
Sake.
Ba na son ka kuma ba zan taɓa son ka ba.
Shi ya sake cewa ina.
Ina.
Sai ki ƙara mai.
Cewa ne fa ina.
Tana wannan maganganun.
Ban taɓa son lusari daƙiƙin namiji kalar ka ba.
Ita fa soyayya zuciya take taddawa ba gangar jiki ba.
Ita fa soyayya zuciya take taddawa ba gangar jiki ba.
Ka zamo mai nazari sannan ka zamo mai lissafi kamun ka fara mulkin zuciyar mace.
Ka zamo mai nazari.
Ka zamo mai nazari sannan ka zamo mai lissafi.
Ka zamo mai nazari sannan ka zama mai lissafi.
Wawaye su wawaye su ke washe baki kace wawaye Suke washe baki dan an ce ana son su.